سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان.
Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin musulunci. Cikin darasin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahqab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatu muna cikin suratul An'am. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 29, haka ne? Haka ne? Yau Juma'a, kirgan watan Musulunci, 10 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Za mu matashiya da farkon aya ta 30, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin himma ko aƙida na kafirai ita ce duniya, sannan ta kai su ga ganin ma lahira ƙarya ne. To shine Allah subhanahu wataala sai ya goya da yin mana bayanin sakamakon masu wannan tunanin. Mutum ya zamo duniya kaɗai yake nema, amma lahira ya zamo ya rafkana mata. To irin wannan tunanin tana kai mai shi zuwa ga halaka. Shine Allah ya ce walau tara, da a ce zaka gani, idhuqifu ala rabbihim, yayin da ake tsaye da su gaba ga ubangijinsu. Shine ranar tashin alkiyama, lokacin da Allah zai musu hisabi. Shine ran da za mu tsaya shekara 40 Allah bai kula mu ba. Shine Allah ya ce yawma yaqumun nasu lirabbil alamin.
يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Allah ya ce yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, ranan da mutane suke tsayuwa gaba ga Allah ubangijin talikai. Shekara 40 Allah bai kula mu ba. Allah ya ce to da zaka gansu lokacin da aka tsaye da su gaba ga ubangijinsu. Suwa suka tsaye da su suka kafar da su? Sune mala'iku. Ƙala, sai Allah ya ce da su, alaysa hadha bil haqq, ashe wannan ba ita ce gaskiyan ba? Ma'ana ashe wannan yinin ba ita ce yinin gaskiya, yinin kiyama ba, wanda kuka kasance kuna ƙaryatawa. Ilimin gane wannan da kyau, domin kiyama Allah ya kira ta da yawmul haqq, ranan sakamako. Yace yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Na'am. Sai ya ce
ذلك اليوم الحق.
Sai dai
فمن شاء
Inna
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه.
Na'am.
ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
Allah ya ce yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa, ranan da mala'ika Jibril yake tsayuwa da mala'iku cikin sahu. Allah ya ce la yatakallamuna, ba sa iya magana. Illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya masa izini. Allah ya ce wa qala sawaba, kuma ya tashi zai magana, zai magana madaidaiciya ne, ba ƙetare iyaka. Sai ko yanzu aka je fada gaban sarki, kowa sai yayi tunanin abin da zai faɗa. Ba kowace irin magana mutum ke faɗi ba tun nan duniya, balle gaban Allah. Allah ya ce zalika yawmul haqq, wannan ita ce ranan gaskiya. Ita ce ranan gaskiya, yinin kiyama. Domin yini ne gaskiya da gaskiya. Duk wata ƙarya da kika sani za a sheke ta a watsar da ita. Duk wani makaryaci da kika sani ba zai sha ba. Allah ya ce fa man sha'a attakhadha ila rabbihi ma'aba, wanda ya so ya riki kyakkyawan makoma zuwa ga ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariba, Allah ya ce mun yi muku, lalle mu muna yi muku gargaɗi da azaba wanda take kusa, shine azaban yinin kiyama. Ilimin gane wannan da kyau, shi yasa a nan ma aka ce da su alaysa hadha bil haqq, ashe wannan yinin ba ita ce yinin gaskiyar da kuke karyatawa ba, she ba ita ba ne. Qalu bala wa rabbina, sai su ce eh wallahi ita ce, mun rantse da ubangijin mu Allah, mun rantse da ubangijin mu ita ce. Yau gashi suna faɗin, kun ga ya nuna gaskiyan kenan. Alhali a duniya kuma fa ba su yarda da wannan yinin ba. Sun ma ruwaita cewa ƙarya ne. Za'amal ladina kafaru allam yub'athu.
الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Na'am.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladina kafaru allam yub'athu, kafirai sun ruwaita cewa an sun mutu ba za a tashe su. Wannan ita ce aqidar duk wani kafiri a nan duniya. Qul bala, Allah ya ce za a tashe su. Qul bala me? Wa rabbiya, na rantse da Ubangiji na. La tub'athunna, Allah ya ce wallahi sai an tashe su. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kuma wallahi sai an ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Wa dhalika 'ala Allah yasir, Allah ya ce yin haka a wurin shi abu ne mai sauƙi, babu wani wahala. Kaga a lahira sai suka ce eh gaskiya ne, a duniya kuma fa sun karyata. Wani wurin Allah ya ce ga ma abin da suke cewa yaquluna a inna lamarduduna fil hafira.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Na'am.
أإذا كنا عظاما نخرة.
Na'am.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Na'am.
فإنما هي زجرة واحدة.
Sai ya ce
فإذا هم بالساهرة.
Allah ya ce yaquluna, suna cewa a inna, yanzu mu lamarduduna fil khafira, yanzu mu za a dawo da mu akan sawayen mu. Yanzu mu ɗin nan bayan mun mutu kuma sai a dawo da mu. Yaquluna a inna lamarduduna fil khafira a idza kunna idhaman nakhira, in muka mutu muka radiddige muka zamo kasusuwa radiddigaggu kuma a ce a dawo da mu. Qalu tilka idhan karratun khasira, suka ce dawowa ne tababbiya, ko an dawo ma ba abin da za a kulla. Allah ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, tsawa ɗaya ce. Eh, mutuwan ba wai tashin ba ma wahala za a yi ba. Fa izahum fi sahira, sai ga kowa busawa ɗaya za a yi. Kun gano wannan da ke ku cin abin da bai kama hankalin kafirai ba kenan. Kuna ganin har ɗaya daga cikin kafirai, Asi bin Wa'il, da ya je bayan gari sai ya roro kashi, sai ya zo gaban manzan Allah da shi.
Da ya daga kashin nan sai ya ce, sai zo jama'a manzon Allah sai ya ce arabbuka qadirun an yuhyi hadha, Ubangijinka yana da ikon da zai raye da wannan? Bai yadda ba, yana ganin akwai abin da Allah ba zai iya ba. To tunda Allah ya yi ka, to kashe ka ne wahala? Yin mu bai yi wahala ba, sai kashe mu. Kila mun gane. Wallahi ko ke kika yi aiki, to rushe aikin sai ya fi miki sauƙi. Yanzu wannan masallacin an ɗau wata da watanni ana gina shi, amma na rantse muku da Allah, awa biyu masu kyau in aka samu lafiyayyen gireda, wallahi sai ta rushe wajen. Ila mun gane wannan da kyau. To a aikin kama balle mai kun fa ya kun, da kun ya samar da kowa, da wannan kunnin za a rasa kowa, ba wani ɗaukar lokaci za a yi ba. Sai ci a rabuka ƙadirin an yi huyi haza, Ubangijinka na da ikon ya raye da wannan. Sai manzo Allah ya ce Ubangiji na na da ikon ya halitta kama yanzu, ya kashe ka yanzu, ya tayar da kai yanzu, ya shigar da kai wuta yanzu. Sai Allah ya saukar da aya, wa daraba lana mathala wa nasiya khalqa.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Sannan
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
sai ya ce
قال من يحيي العظام وهي رميم؟
na'am.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce wa daraba lana mathalan, ya ije mana misali, wa nasiya khalqa, ya manta da halittarsa. Ai duk wanda yake ganin ba za a tashi kiyama ba, in ya mutu ba za a tayar da shi ba, to jahilci ta fara samun shi tun a gida. Me ya jahilcin ta fara samun sa shine ya manta da waye samar da shi, ya manta da waye yi shi. Shi yasa sai Allah ya ce wa nasiya khalqa, ya manta da halittan kansa. Qala, har yana cewa mai yuyal izamu, wane ne zai raye da kashi wa hiya ramim, bayan ta rududdige. Sai Allah ya ce qul yuhyi hallabi ansha'aha awwala marra, wanda da ba ta tayar da ita, wallahi shi zai raye da ita. Wa huwa bi kulli khaliqin alim, duk halittan da kika sani Allah ya san da shi. Kila mun gane, ba abin da komai da ka sani na Allah ne. Wani aiki sai Allah. In baka yarda da Allah ba to shikenan sai rudu ya same ka. Kun gane wannan da ke ko? Shi yasa ba abin da ke tabbatar da basira da nagarta wallahi irin imani da sallama da yadda da Allah. In kika yadda da Allah sai Allah ya sanya miki basira. Duk wani abin da yake mai amfani baya kubuce miki. Duk abin da zai cuce ki sai kin gane shi. Amma idan baki yarda da Allah ba shikenan. Shi yasa waga sai Allah yana siffanta kafirai da dabbobi. Kuma ya samo asali ne tunda suka ce Allah uku ne. Ko ke kika ce Allah biyu ne, basiran ki sai ya bace, balle uku. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa Allah ya faɗa. Sai suka ce qalubala, eh gaskiya ne. Wa rabbina, mun rantse da Ubangijinmu Allah. Qala, sai Allah ya ce fadhuqul azaba, ku dandana azaba. Bima kuntum takfuruna, saboda abin da kasance kuna yi na kafirci. Ana gaya muku kiyama a duniya kuna kafircewa, kuna ƙaryatawa, manzanni na gaya muku gaskiya kuna kafirce musu. Allah ya ce to ku dandana azaba. Bima kuntum takfuruna, saboda abin da kasance kuna yi na kafirci. Kaga sai kalman zaka ta zo bi ma'ana dandano, yaqini. Da ana miki azaban na yaqini ne. Kamar yanzu ne a jakanki a ce miki akwai apple. Yanzu wanda ta gaya miki ilimin apple yana cikin jakanki, amma da kin buɗe kin taba fa ilimin ya karu, tunda yanzu kin ga tabbas. Amma da zaki tauna kuma fa ilimin gane, to shi ma ilimin yayi me ya karu. Shi yasa suke cewa akwai ilmul yaqin, Akwai ainal yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilimi ne yaqini ka san da shi. A ɗauko ashana da fetur, wallahi kina da ilimin yaqini, in an kyatta wuta zai mai zai tashi. Wannan ilimi ne yaqini ne, ba ta ba. To sai aka kyatta kuma sai wutan ya tashi. Yanzu kina gani ainal yaqin, idan ki ya gani, sai aka jefa ki ciki. Kaga haqqul me? Haqqul yaqin. To ayan sai ta zo da haqqul yaqin, sai Allah ya ce fa zuqul azaba, ku dandana azaba, bima kuntum takfuruna, saboda abin da kuke sace kuna yi na kafirci. Yadda ba a raba hanta da jini, haka ba a raba kafiri da azaba ran kiyama. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Allah ka tsare mu da kafirci. Ci gaba.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله.
Na'am.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم.
Na'am.
ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce kada khasira allazina kazzabu bi liqa'illahi. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suke ƙaryata gamuwa da Allah, Allah ya ce haƙiƙa sun yi hasara. Sun yi hasara, sun taɓi. Duk wanda bai yarda da tashin kiyama ba, bai yarda da haɗuwa da Allah ba, Allah ya ce yayi asara. Kila mun gane, sai ba ayyana wani hasara yayi ba. Ma'ana yayi hasara. Dan ina ma da ce a lahira duk wanda ya tsinci kanshi da irin wannan aqida ya zo lahira, to zai gurin ma ina ma da ba halitta shi ba. A ce ba a halitta shi ba shi yafi sauƙi. Dan wallahi bayan Allah da yawa muna gafalan malahira ne. Da a ce mun gane lahira yanda sahabbai suka gane ta, to wannan duniyan wallahi jifa da ita zami, ba za mu yi rububi akan ta ba. Kun ga sai na Abubakar ya ga tsuntsu ne, ya hau wannan bishiyan ya sauka, ya ci wannan furan, ya koma ya gatsu wannan ɗan icen, ya koma wancan bishiyan ya tashi ya zauna. Sai ya ce ina ma da a ce ni da Allah ya tashi halitta ni bai halitta na Abubakar ba, a ce ya halitta na tsuntsun nan ne. Ya ce wannan tsuntsu ka ji daɗi, ka ci ka sha, ka hau bishiyan da ya yi maka ka sauka, ana nan ana nan a samu wani ya harbe ka, a yanka ka, a yi dabgenka, daga nan ta tsaya. Ba hisabi akan karen kiyama, ba tambayan kabari, ba kwanciyan kabari, ba tsayuwan kiyama shekara 40, ba hisabi, ba tsallake sirati. Duk wannan sai sun faru, sannan ne ake maganan to kuma ina za a shiga. Tsuntsu sai na Abubakar yana gurin ina ma da ya zama. Sai na Umar da ya ga bishiya ya ce wannan bishiya kin ji daɗin ki, ina ma da ce Umar ne. Ki gama rayuwa a sare ki, a faskare ki, a jefa ki wuta, shikenan naki ya ƙare. Kila mun gane wannan da kyau. To hasara ƙato ga mutumin da ya zo gaban Allah ranar kiyama, amma kuma da ya tashi zuwa sai ya zo da kafirci. Shi yasa Allah ya ce kada khasiral ladina kadzabu bi liqa'illahi. Allah ya ce haƙiƙa wayanda suke ainihin haƙiƙa wayanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah, Allah ya ce haƙiƙa sun yi asara. Domin yini ne na kiyama wanda duk wani gata da kika sani to ke zaki ma kanki gata a nan duniya. Domin in kin zo lahira duk abin da yake amfanin ki a nan duniya to a lahira ba zai amfane ki ba. Yawma la yanfa'u malun wala banuna.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Na'am. Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna, ranan da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba. Dukiya ko nawa kika tara, kin tara banza, baki magani ba. In za a sanya ki a cikin kabari, Da Allah zan tambaye ki, kun taɓa ganin wanda aka sa ta a kabari aka sanya ta da wani abin da ta mallaka? Kun taɓa ganin wani wanda aka sa shi a kabari a ce mai kuɗi ne, da aka tashi rufe shi a rufe shi a cikin kabari da abin da ya mallaka? Babu. Ko ta aya da a ce muna gane ta da za mu huta. Shine inda mutum ya mallaki zinare gabas zai makudu da arewa, ran da ya kwanta ya mutu ya tashi a nan shi ya zama nawa na magada. To ba nan ne ba, yanzu ya zamo na magada, wa ya ba su? Da Allah in sun tashi cin wannan abun sun ci mene? Sun ci halas. Wai ana so a gaya miki yanzu ya tafi lahira bai da komai sai aikinsa. Hanyar mallaka abu na siya na gada an bani. Duk wanda ya mallaki abu ta hanyoyi guda uku nan ya zama halas. Wannan abun ba na siya ne, kina da damar juya shi yadda kike so. Wannan abun fa an bani ne, kina da damar juya shi yadda kike so. Wannan abun fa an mutu ne mai na gada, kina da damar juya shi yadda kike so. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To a lahira yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da dukiya da yaya ba za su yi amfani ba. Illa man ata Allah bi qalbin salim, sai wanda ya zo gaban Allah da duki da zuciya wanda take kubutacciya. Zuciya Allah ke duba, ba abin da ka mallaka ba, abin da kika mallaka yana duniya. A wani wurin Allah ya ce yubassirunahum yawaddul mujrimu.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am. Allah ya ce yubassirunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi bani. Allah ya ce za su ga junansu, za a yi walƙiya kowa ya ga kowa. Allah ya ce sai dai walƙiyan ba za ta yi ma mujrimi kyau ba. Yawaddul mujrimu, mujrimi zai gore sanda ya ga zunubinsa da hangen makomansa. Law yaftadi min azabi yawma idhin bi bani, ina ma da zai fanshi kansa da azaban wannan ranar da 'ya'yansa. Ya ce ma Allah ga 'ya'yana duka ni a ƙyale. Allah ya ce a'a. Sai Allah ya ce me? Wa sahibatihi wa akhi. Sai ya ce ga matan shi, ga dan uwan shi. Allah ya ce a'a. Wa fasilati allati tuwi, ya ce to dangi na Allah. Allah ya ce sun mun kaza. Sai Allah ya ce wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Duk abin da ke kan ƙasa, wannan yana nuna maka ƙurewa na bala'in kiyama. Duk abin da ke kan ƙasa zai iya miƙawa dan ya tsira. Wannan yana nuna mana haɗari da girman kiyama. To amma abin da zai rinka dan babu mamaki, sai ga duk irin waɗannan yadda sahabbai suka fahimce su, mu ba mu fahimta ba. Dan da mun fahimta to da ayyukan mu zai rinka canza. Kun gane wannan da kyau ko? Za ku ga ayyukan mu kullum ana bayanin lahira sai kaga kaman wani yana gani, ba haka ba ne. Shi yasa Allah ya faɗa. Allah ya ce hakika wa'inda suke ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi hasara. Hatta idza ja'atuhum sa'atu baktatan, Allah ya ce suna cikin wannan ƙaryatawa har tashin kiyama ta zo musu bisa abke. Domin kiyama za ta zo baktatan. Ko yanzu ai kuna ganin da yawa wasu wanda suke mutuwa, ai mutuwa na zuwa musu ba su shirya ba. To har wa'inda ma suka yi rashin lafiya ba su shirya ba, ran da za su mutu za su ga ina ma da a ce ba yanzu ba ne, domin sanda mutuwan ta zo musu, maganan da suke faɗi yana nuna miki cewa ta zo musu baktatan. Ko mutum ya yi ciwo shekara 100, ran da ya zo zai mutu, to yana gurin ina ma da a jinkirta mashi. Kenan bai mene ba, bai shirya ba. Jama'a mun gano wannan? Wallahi wani kiyama zai zo ya kora tumakai ne za shi kiwo, sai a busan ƙaho, Sai a tashe shi yana kora tumakai. Wani kiyama zai zo masa ya ɗauko tufa yana ciniki da ɗan uwansa, na siya albarka ka ƙara, lokacin za a busa ƙaho, kuma wallahi za a tashe su haka. Wani ya ɗauki abinci ya sa loma ɗaya bai haɗe ba, wallahi za a busan ƙaho, kuma haka za a tashe shi. Kila mun gane wannan da kyau. Shi yasa suke cewa man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyaman ta zo. To ba wai tashin kiyama ba, yanzu daga nan baki da garanti zaki gida, baki da garanti. Kenan shi ma baktata, shi yasa Allah ya faɗa, yace har lokacin da za su zo musu bisa abke, qalu sai su ringa cewa ya hasaratana, suna cewa ya hasara alama farratna biha, akan abinda muka yi sakaci da ita na ayyukan alkhairi, wa hum yahmiluna awzarahum. Allah ya ce su kuma a lokacin suna ɗauke da zunubin su, ala zuhurihim, akan bayan su, suna goye da zunubin su. Sai aka ce yahmiluna awzarahum. Yanzu ai ku za ku fi gane haka, tunda kuna goye ƴaƴayenku, ko ba haka ba? To haka ran kiyama kafiri zai zo da zunubinsa a bayansa. Wasu malamai suka ce lahiran ba irin duniya ba ne, zunubin Allah zai yi ta da jiki ne, haka mutum zai goya abin shi. Wannan fa naka kenan, idan kin hada da na wani zaki zo ga naki ga na wani. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ya ce suna ɗauke da zunubinsu a bayan bayansu. Allah ya ce ala, ku saurara. Allah ya ce sa'a ma ya zuruna, abinda suka zo da shi yayi muni. Wallahi abinda suka jibgo ranar kiyama wallahi yayi muni. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
To yanzu tunda sun ga faɗin lahira, sun ga asaran da kuma suka yi a lahira din, to sai Allah ya juya ya nuna mana ita duniyar banza ne. Karki yadda duniya ta hana miki samun lahira. Allah ya ce wa mal hayatid dunya illa la'ibun wa lahu. Allah ya ce rayuwar duniya bata zama komai ba illa la'ibun, face wasa ne da gaba, wa lahawun, ko kuma wasa da zuciya, ko kuma la'ibun ya zamo wasan yara, lahawun ya zamo wasan me, wasan manya. Duka kuma za ku gane haka. Yanzu kina da yaro a gida, sai kiga yayi motan kara, haka ne ko ba haka ne ba? Sai ya jawo ta, ya uni yana tuƙi, yana wannan motar na wallahi tana da gudu mama, kuma ga ɗaukan kaya. Ko kuma ki ganshi da taya ya kada a guje, ya ce kai wallahi taya na akwai gudu. Don Allah barin tambaye ku, gudun yana taya ne? Yana ina ne? Yana kafan shi. Yanzu da ya ce tayan na akwai gudu, yanzu wannan tayan da wannan gudun da ya faɗa akwai a jikin tayan? Kaga la'ibu. Abin da yake faɗi ba haka bane. Walahun wasan manya. Ku je filin ƙwallo an jima ƙarfe 4:30, 5:30, wallahi za ku sha za ta tsage. Amma in 5:30 ne ya yi, kika koma gida ƙarfe 8:30 na dare ki je wajen, za ki gawa ba kowa. To haka duniya take. Ko kuma la'ibin wasan yara wanda suke yi da gaba, lahawun shine wasan kwaikwayo. Wasan kwaikwayo wanda yake ruɗan mu a yau. Sai a fito kaga mutum gashi ya fito a matsayin sarki, kuma a faɗi ana mai fadanci har ya yi kyautan gida, kuma wanda aka ba shi gidan ya ce ya gode.
Kuma wallahi iyakanta a wasa. Haka ne ko ba haka ne ba? Da an gama shi kenan. To haka rayuwar duniya take. Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Allah ya ce rayuwar duniya bata zama komai ba face wasa ne na yara da wasan manya, ko wasa ne da gaba, wasa a cikin zuciya. Kila mun gane. A suratul kahfi sai Allah subhanahu wataala ya nuna ma yanda take. Dan ƙaramin lokaci ne, ba wai wani dogon lokaci ban da yadda ke ganin fitowar rana. Yanzu rana ta fito, yanzu alfijir ya keto, ko dan an jima sai a ce rana ya fada. Haka ne ko ba haka ne ba? Daga haka sai a ce sati. Yanzu sati da ya wuce na tsaya a nan ina cewa jaya muslim muslim ticket, ko ba haka ba? Yanzu an gama muslim muslim ne, an sake dawa ko ba dawa ba? Kamar yanzu ne magana. To haka take. Yanzu nan zaki ganta, yanzu ba ta. Haka kuma yanzu zaki samu, yanzu zaki rasa. Yanzu za a ce ga ta raye, yanzu ta me? Ta mutu. Yanzu da farin ciki, an jima ba bakin ciki. To haka duniya take. Suratul Kahfi ta ce wadrib lahum mathal hayatid dunya kama in anzalnahu minas samai.
الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Na'am. Shi ma
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Allah ya ce wadrib lahum mathal hayatid dunya, ije musu misalin rayuwar duniya mana. In ba santa ba, yi musu misali. Allah ya ce idan ba ku gane yadda duniya take ba, kama in anzalnahu minas sama, kamar ruwa ne da ke sauka daga sama, kamar saukan damina ne. Fa hasala da bihi nabatul ard, ruwan nan sai ya cuɗanyu da tsirran ƙasa, sai ya fara shigowa, ya fara tsirowa, aka dinga rainan shi. Wata ba ku gane misalin da ke nan ba. Da ruwa ya sauka, ba za a je a haƙa rami, haka ne ko ba haka ne ba? Sai a shuka, ana nan sai ya fito. Da ya fito sai mai shi ya dinga kula da shi, ba yi da sukuni, ya tare mishi, ya sa mai taki, ya mai kaza, ya mai kaza. Shi mai abin sunan wannan abin amfani, amma kuma abin da zai baki mamaki, yana shan bakar wahala don ba wannan amfanin kariya. Ana nan ana nan sai ya girma, fa asba hashima, sai waye gari ya bushe, tazruhu ya iska na daidaita shi. Sai kiga yau gashi an girbe shi. Daga nan fa sai a cire na cirewa, sai a kai saura wuta. To haka rayuwar duniya take, kamar saukan damina ne. Da zaran damina ya sauka, manomi cikin wahala. Amfanin a bashi kariya, sannan abin da zai baki mamaki, kaɗan ne cikin manomin da zai noma a samu shi ya noma abin da zai ci shekara 3, zai yi wahala. To haka duniya take. Duk abin da zaki sama a duniya baya isa. Duk abin da zaki sama a duniya ba zai toshe miki ishi ba. Amma ki kalli yadda mutane suke mutuwa a kanta. Akan duniya zai fasa kabari, akan duniya zai kashe rai, akan duniya zai sha jini, akan duniya yayi zina da jaka, akan duniya yayi zina da mahaukaciya, akan duniya ya rubuta Qur'ani da jini, akan duniya ya rubuta da kashi, akan duniya ya rubuta da maniyi, akan duniya gayi nan kala kala. To me ya sababa da haka? Shine rashin leƙa littafin Allah. Duniya da ta kai matsayin fiffiken sauro a wurin Allah, kafiri ba zai sha ruwa ba. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Shi yasa Allah ya ce wa mal hayatid dunya illa la'ibun wa lahu.
Walidarul akhiratu khairun lil ladina yattaqun. Allah ya ce ta kuma gidan lahira ita fi alkhairi lil ladina yattaquna, ga wanda suka zama masu takawa, wanda suka zama masu imani da Allah, to su kuma lahira ta fi musu. Din da aka sa aka ce ga duniya ga lahira, sai su shallake duniya, sai su je zuwa ga lahira. Allah ya ce afala taqiluna, ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba, ma'ana ba za ku shiryu da hankalinku ba. A ce ga wannan an kira ta lahira. Malamai suka ce abin da ya sa ma aka kira ta lahira, wai ana so a gaya maka ita ce ta ƙarshe. Domin ɗan adam yana da rayuwa huɗu. Rayuwan farko ya zauna a ciki, daga nan ya zo duniya, rayuwa na nawa? Daga nan sai ya shiga kabari, rayuwa ta nawa? Uku. Daga nan kuma sai kiyama. Sai aka kira ta lahira na ƙarshe, wanda in an tafi ba za a yi mene ba, ba za a dawo. Allah ya ce to afala yattaquna, Allah ya ce afala taqiluna, ba za ku hankalta ba, ku shiryu da hankalinku mana. A ce ga duniya ga lahira, ga tabbas ga rashin tabbas. Shi yasa an kana karanta Qur'ani sai ga Allah sai da ya ba da misali kala kala, sai ya ba da misalin lahira ga mutum, ga wani mutum wanda yake ayyananne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya tashi magana sai Allah ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walal akhiratu khairul laka.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Sai Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Lahira ta fi alheri gare ka fiye da ula. Mecece ula? Duniya. To duniyar lahira ta fi maka me? Duniya. Haka Allah ya ce ma manzon Allah. A wani wurin kuma sai Allah ya ce walidarul akhiratu khairun lil ladina yattaqun.
وللدار الآخرة خير للذين يتقون.
Sai Allah ya ce walil darul akhiratu khairun, gidan lahira ya tafi alkhairi lil ladina yattaquna, ga wanda suka zama masu takawa. Sai Allah ya yi misalin lahira da suffa ayyananniya, ita ce takawa. Sannan a wani wurin sai Allah ya ce walal akhiratu khairun wa abqa.
والآخرة خير وأبقى.
Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ya tafi alkhairi ya tafi warzuwa. Domin duk wani abin da yake duniya ba tabbas ba ne, ba tabbas ba ne, ba warzajje ba ne ba. Ko da an ce gashi kin mallaka shekara kaza zai kare, kullu atin atin wa kullu atin qarib. Yanzu in aka ce ki tuno wanda kika san kina yarinya yayi kuɗi ko sun yi kuɗi a anguwanku, yau ba kuɗin, wallahi zaki ɗibo tifa tifa. Haka ne ko ba haka ne ba? In aka ce ki ɗauko wanda kika santa da lafiya, yau ba ta da lafiya, zaki ɗibo tifa tifa. Amma lahira fa ba ciwo ba tsufa, ila mun gane, ba rashi. Duk wani abu da kika sani sai dai cin sakamako. Fal yawmu amal, a yau aiki ake yi, bila hisab, ba hisabi, wa gadan hisab bila amal, gobe kuma ba hisabi za a yi, ba aiki. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa dan aljanna in ya shiga aljanna sai ya zama baya tunanin wani abu, la yabghuna anhahi wala, bai bukatan wani abu, duk wani abin da zai nema sai dai yardan Allah. Ba shi ko idan haka ne, dan shekarun da kike da shi, ko 60 ne ko 70, 60 ne ko 70, kai rayuwan barzahiya ma wallahi galibi ya fi rayuwan da muka yi akan ƙasa yawa. Tunda wani zaki ga ya taso shekara 20 ya mutu, amma sai shekara 1000 a ƙasa. Wani shekara 30, wani 40, wani 50, ƙurewa 60 ko 70. 60 ko 70 ɗin nan kuma ba a cikin jin daɗin farko ba. Akwai wani abokinmu ya rasu, na taɓa ku labari. Akwai wani mutum a mazan gudu, Allah ya mashi ƙira, ya mai kyan halitta da ƙira, gashi ya tsufa da shekaru, amma wallahi bai gajiya ba. Abokin nan namu ana ƙwallo, sai ga wannan alhajin ya dawo. Sai ya ce, Alhaji, Allah ya mun ƙira irin naka, Allah ya mun kyawun Tsari ya bar min rayuwa na irin yadda ya bar maka. Ya Alhaji ya ce amin amin. Alhaji a moto yake fita, ya zo sai dai a tuka shi, bai yiwuwa. Ana nan ana nan sai ya zamo bai iya zuwa kasuwa, yana gida, amma zai fito zaure. Ya zama ana nan ana nan sai an ruko shi. Ran na abokin nan namu da ya shiga, an yi kiran sallah zai ɗibo ruwa, sai ya ga wannan alhajin a shimfiɗan shi ya yi bawali ya yi bayan gida, ya kuma kasa tashi. Sai ce Alhaji, kar Allah ya sa an karko irin naka. Saboda ba abin da yake tabbas, ba abin da yake tabbas. Lafiyan jikinmu ba tabbas ba ne, ba ƙurewa ba kenan. Idan da ke muke gani da shi ba tabbas ba ne, wani da makanta zai ƙare. Kunnin da kike ji wallahi ba tabbas ba ne, wata da kurinta ko bebanci za ta ƙare. Haka ne ko ba haka ne ba? Kafan da kike tafiya da shi wallahi wata da gurgunta da sanda da keke za ta ƙare. Kowa da abin da zai ƙare. Shi yasa da ka shigo duniya ba gama mahalita ba, garantin anjima ba garantin gobe. Muna researching haka sai na ɗauko waya, sai ne browsing wanda muke tare sai na bashi, sai ya ce mu wallahi ban gani. Ya ce wallahi ba zan iya karanta maka komai ba. Sai na ce garin yaya? Ya ce haka kawai. Yanzu jiya ba yau ba, yau ta canza. To in mutum yana irin wannan lissafin yana dubawa, to a nan ne sai ka saiti zuwa lahira. Ita ce tabbas, kuma wallahi sai an je ko yanzu ko an jima. Kuma ita lahira la dara lil mar'i ba'da al maut mai yaskunaha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskunaha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Yace babu wani gida ga mutum wanda zai sauka bayan ya mutu sai wanda ya gina ta da kansa. Fa in banaha bi khairin, in ya gina ta da alkhairi, taba maskunaha, wallahi wurin zaman zai mai daɗi. Fa in banaha bi sharri, in ya gina ta da sharri, sai ce haba baniha, wallahi abin da ya gina yayi asararta. Jama'a an gano wannan da kyau. Duniya ba komai ba ne ba. Kin gane haka, ki ɗauke ta ki baya da ita, ita mujarradin amfani da ita kawai, ki tsaya ki shuka, ki ɗauke ta a matsayin gona na shuka mai shuka lahira. Amma in ba wannan kika ɗauka ba, kin roƙi kanki, kin roƙi kanki. Wa mal hayatu dunya illa laib wa lahu wa daru ko ya ce wal darul akhiratu khairul lil ladina yattaqun. Allah ya ce afala taqiluna, ba za ku hankalta ba. Kenan duk mutumin da yake makance ma lahira akan duniya yana nuna yana da ƙarancin hankali. Allah ka tsare mana imanin, da fata Allah shi mana jagora. Jama'a, ƙarshe zan kulle da abin da na kulle sati da ya wuce. Mun yi maganan aje a yi ta addu'a ga wannan ƙasar namu Najeriya, domin tana cikin wani yanayi, kuma ga dukkan alamu Allah ya ansa addu'o'inmu. An yi zaɓen da ba a taɓa yin irinsa ba a duniyar Najeriya, ba a taɓa zaɓe irin wannan ba. Kuma abin da ke da ban sha'awa, kowa ya je ya saka ƙuri'a sai ya ce mun yi abin da za mu yi, mun bar ma. Wallahi jama'a, wannan zaɓen da ya dan Allah ba mu nadama. Wallahi hatta a layi inda na je na kada ƙuri'a na, abin ya bani sha'awa. Maza, mata, yara, manya, a natse kowa ya zo sai ya ce mun yi mun bar ma Allah. Ba faɗa, yanzu ana neman sa hannu wa Allah. To wannan yana daga cikin hikima ga dukkan alamu da ya sa Allah ya jarrabe mu da Buhari. Mun bar Allah mun kankamo Buhari, sai Allah ya harbo mu, sai muka dawo zuwa gare shi.
Dama yana daga cikin hikiman jarabawa. Wannan Allah mun gode maka. Abu na biyu da yake da ban sha'awa, da aka je zaɓen, ashe yaƙi muka tafi mu ba mu sani ba, sai ta juye ta zamo yaƙi da musulunci da me kafirci. Kafirai suka tattara ƙuri'unsu wurin kafiri, musulmai suka tattara wurin wa musulmai. Wannan mulkin ta musulunci ne, ba ƙuri'an an ne ko ɗaya, ko ɗaya ba su zaɓe shi ba. Matsiyata, Allah ya cire hannunsu, ya raba mu da su. Ba ƙuri'an ko ɗaya, Obi suka zaɓa. Daidai lokacin da mun raba namu gida uku, Atiku ya tsiba, Kwankwaso ya me, Tinubu ya me, ya ɗiba. To ashe inda za ka tattaro ƙuri'un Atiku da na Kwankwaso da na Tinubu a ɗauko nasu, ashe yana nuna mana mun ninninka su, suna ci da buguzun ne. A ba su mataimaki ma a ƙasar nan bai yiwuwa. Kuma in Allah ya da ta tafi kenan. Duk wani mai neman mulki a ƙasar nan da ya rungumo an ne, wallahi ba ma sa mishi ƙuri'a. Kowaye shi, wallahi ko Allah rama ka rungumo an ne, sai na baka da annanka. Muslim Muslim da Allah bai fi daɗi ba, abin da ba a taɓa yi ba. Abu na uku jama'a, har yanzu mu ci gaba da addu'a, domin shaidan ƙwararre ne. Mi ta addu'a, Allah ya sa abin da muke harsashe ta ɗore. Sannan na ƙarshe, ga wata nana tunkarar mu sati mai zuwa, Kaduna State. Mahimmancin musulmi, Muslim Muslim ya fi mahimmanci a jihar Kaduna fiye da ƙasa, domin ita ke kusa da mu, kuma mun ga amfaninta. Akwai matsaloli da yawa na sha faɗi a jihar Kaduna, amma wallahi duk wannan matsala bai kai matsalan addininmu ba. Saboda haka ku sa a zuciyarku, daga ran da aka yi Muslim Muslim an tsare mana jini. Farko farko hawan yan Rufa'i, lokacin arnan suna da arnancin a jikinsu, da aka yi wannan faɗan kasuwan magani, mutum ɗaya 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 80 aka yi jana'izarsu lokaci guda. Daga lokacin zuwa yau da yan Rufa'i ya tsaya da gaske, an sake? Wallahi har yanzu ba za mu ba da dama a kashe 'yan uwanmu na kudanci ba. Saboda haka kowa ta sa a ranta, ki je ki zaɓi Muslim Muslim, saura a barmawa, a barma Allah. Balle ga dukkan alamu irin yanda aka yi wancan yanzu wallahi ba isa yi ba. Abinda nake nufi shine APC tana ganin ta ci banza, ta shiga leman Buhari. Yanzu wanda suka ci a PDP ba su zaci za su ci ba, wanda suka fada a APC ba su zaci za su yi mene ba. To yanzu an haɗe maganar saka ya kare ko bai kare ba. To duk wanda yake son kujeran shi zai abin da ya kamata. Yanzu PDP dole sai abin da ya kamata, wanda suka shigo cikin 'yan majalisu. Ɗan APC da suka ragu za su riƙe da gaske su ma. To sannan kuma aka yi sa'a, ga musulmi a sama, musulmi a tsakiya, musulmi a ƙasa, ai shi kenan musulun kaji magana. Saboda haka kowa Allah ya kai mu sati mai zuwa, ki yi da gaske. Musamman abin da muke kallo ga ɗan takarar PDP, wallahi yana da kirki, balma ya fi kusa da mu, wallahi ya fi kusa da mu. Dan a sunnance ɗan izala ne gidi. In ka zo na APC a wurin, in ka zo wurin aƙida ɗan ɗariƙa ne gidi. Amma wallahi tun da wancan ɗan izalan ya rungumo an ne, arnan nan kuma gogagge na jihar Kaduna, tsakani da Allah muna jin tsoron abin da ya faru zamanin Yakuwa. Dan Maltina na ya ga na gagaran sha, dan wuka na na gagaran ije. Da ka ga leda ka kauce.
Da kaga ana gudu ka gudu, me yasa? Naga ana gudu ne me na gudu. To in Allah ya da wannan ba zai maimaitu mana ba. Saboda haka kowa ta yi bakin abin da za ta yi. Irin wannan mukan faɗa ne mu bar mawa. Mun san wallahi wasu da yawa sun ji magana a wancan, wasu kuma ba su ji ba, amma mun san cewan wakafallahul mu'minuna qital. In dai mun je mun nufi Allah, Allah zai sanya mana hannu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a yi lafiya a tashi lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.